الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Aya Ɗaya. Wannan shiri namu na wannan mako, wanda yake shine shiri na 47, ya ci karo ne da wata aya wacce take cikin Suratu Saba'in, aya ta 39, faɗansa maɗaukakin sarki: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Allah subhanahu wataala yake umarta annabinsa, annabin rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da cewa ka gaya wa bayi cewa inna rabbi, lalle Ubangiji na Allah subhanahu wataala, yabsutur rizqa, shine wanda yake shimfiɗa arziki, liman yasha'u, ga wanda yake so, min ibadihi, daga cikin bayinsa, wa yaqdiru lah, kuma shi ke kuntata ma wanda yake so, ma'ana ya hana shi. Wa ma anfaqtum min shay, Allah ya ce dukkanin wani abu da kuka ciyar, komai kankantarsa kuma yawan sa, kar ku ɗauka cewa kun yi asara, domin kuwa fa huwa yukhlifuhu, Allah shine zai mai wannan abin da kuka ciyar, zai saka muku da adadin da bai da adadi. Me dalili? Wa huwa khairur raziqin, Allah subhanahu wataala shine mafificin masu azurtawa. Yan uwa, sai mu kalli ayar da kyau, mu ƙara duba da kyau, mu fahimci ainihin saƙon da ayar take kunshe da shi. Abinda Allah subhanahu wataala yake buƙatar mu fahimta shine mu taimaka ma kanmu da kanmu, mu taimaki junanmu, mu ciyar da bayan Allah arzikin da Allah ta'ala ya damƙa a hannunmu. Ciyarwa ba ta sabbaba ƙare arzikin mai arziki. Ma damar za ka ɗauka ka bayar, to wannan da ka bayar, ɗan uwa, shine arzikinka. Wanda ka ci ba komai ba ne face ba haya da za ka kasayar, kuma ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Ka kalli ayar, ka gaya masu inna rabbi, lalle Ubangiji na Allah subhanahu wataala, yabsudur rizq, shi ke shimfiɗa arzikin sa, liman ya sha'u, ga wanda ya so, min ibadi, daga cikin bayinsa. Wani in ka tambaye shi adadin dukiyar sama bai sani ba. Wa ya qadiru la, kuma he kuntata ma wani, wani ko kwandala ba shi da ita. Sai Allah ya kira masu imani yake faɗakar da su muhimmanci da kima da daraja ta ciyarwa, cewa wa ma anfaqtum min shay'in, dukkanin abin da kuka ɗauka kuka ciyar dan neman yardar Allah, fa huwa yukhlifu, Allah subhanahu wataala shine zai mai wannan abin da kuka bayar. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafifici masu azurtawa. Alal aqalli abin da Allah ke faɗa, ke magana a nan shine idan ka ba da naira 1, mafi ƙarancin abin da Allah zai baka shine Allah zai baka naira 700. Wannan mafi ƙarancin lissafi kenan. Yan uwa, mu tausaya ma kanmu, mu tausaya ma junanmu, musamman a cikin wannan wata da muke ciki mai alfarma, watan Ramadan. Sannan ya ci karo da hali mawuyacin hali da al'umma suke ciki na zaman gida. Yan uwa, mu taimaka ma junanmu, mu taimaka ma junanmu, mu taimaka ma junanmu. Allah ta'ala ka hora abin da za a taimaka. Idan ka bayar da abin taimakan Allah, kuma ka ba da zuciyar taimakawa. Wannan a takaitacce nasiha ce da kuma saƙo daga bakin ɗan uwanku a cikin addinin Musulunci, Ismail bin Zakariya Alkashinawi, daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.